Labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ɗumi su, mu fara da kanun labaran. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tura ɗan wasa Vini Jr sako, ɗan wasa Nico Paz zai dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ɗan wasa Kylian Mbappe ya sauka a ƙasar Morocco, ɗan wasa David Alaba zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Manufar kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Xabi Alonso akan ɗan wasa Valverde a sabuwar shekara da zamu shiga. Yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta yi amfani da ɗan wasa Karim Benzema wajen jawo hankalin ɗan wasa Endrick zuwa ƙungiyar, da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tura ɗan wasa Vini Jr sako na musamman na cewa fa idan zai karɓi tayi da aka yi masa wajen sabunta kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya karɓi wannan tayin, domin a halin yanzu babu wace ƙungiya da za ta iya yi wa ɗan wasan tayi da ya kai wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi masa. Wannan shine sako da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tura wa ɗan wasa Vini Jr. Rahoto ya riga da tabbatar da cewa ɗan wasa David Alaba zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan wasa Nico Paz zai dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akan kuɗi euro miliyan 9. An riga da yanke hukunci akan hakan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta riga da ta yanke hukunci, ba za a sayar da wannan ɗan wasan ba, za ta dawo da ɗan wasan kamar yadda rahoto ya tabbatar. Akwai manyan kungiyoyi da suke son ɗaukar ɗan wasan, kuma zuwa yanzu darajar ɗan wasa Nico Paz ta ƙaru a kasuwar saya da sayarwa, wanda darajar ɗan wasan yanzu ta kai euro miliyan 60 a yadda Transfer Market ta bayyana. Dan wasa Kylian Mbappe ya sauka a ƙasar Morocco domin mara ɗan wasa Hakimi baya a wasan da ƙasar Morocco za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, ko kuma in ce tawagar ƙasar Mali, a gasar AFCON. Wannan wace kalan abota ce tsakanin ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Hakimi? Kuma yadda rahoto ya tabbatar, ɗan wasa Hakimi shine ya gayyaci ɗan wasa Kylian Mbappe domin ya zo ya kalli wannan wasan, sannan kuma ya mara masa baya da shi da tawagar ƙasar Morocco a wannan wasan. To fa ɗan wasa Kylian Mbappe ba iya ɗan wasa Hakimi zai mara baya ba, hatta teammate nashi zai mara baya a wannan wasan na ƙasar Morocco, wato ɗan wasa Ibrahim Diaz, domin shi ma na daga cikin wanda suke wakiltar tawagar ƙasar Morocco a wannan gasa ta AFCON. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon ta yi amfani da ɗan wasa Karim Benzema wajen shawo kan ɗan wasa Endrick, yayin da ta faɗa mishi cewa ya ƙoƙari ya sha musu kan ɗan wasa Endrick ya je ƙungiyar a matsayin ɗan wasan aro zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Daga cikin abubuwa da ɗan wasa Karim Benzema ya yi amfani wajen shawo kan ɗan wasa Endrick, Karim Benzema ya faɗa wa Endrick cewa komawa ƙungiyar ƙwallon kafa kamar Lyon, ƙungiya da take ba wa matasan 'yan wasa dama, ya ce wannan babbar dama ce a gare sa da zai haɓaka aikinsa na ƙwallon kafa, sannan kuma ya nuna ƙwarewansa, wanda a nan gaba idan ya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ko kuma wace ƙungiyar, za a tabbatar da ainihin ƙwarewarsa da iyawarsa a ƙwallon kafa. Da waɗannan Karim Benzema ya amfani wajen shawo kan ɗan wasa Endrick zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana sa ran a wannan season ɗin za ta samu kuɗaɗe da ya kai kimanin euro miliyan 400 kawai daga stadium ɗinta Santiago Bernabeu, wajen amfanuwa da ake da stadium ɗin wajen.